Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku yacce take kasancewa a sakamako na ƙarshe na ayyana wanda ya ci zaɓe a kotu sakamakon ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar a gaban kotun jihar Kano tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. A yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku abubuwan da yake faruwa, inda a yanzu haka dai a ƙarshe dai kotu ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda shine halattaccen wanda ya zaɓe ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano. Insha Allahu ku saurare mu yanzu ku ji ƙarin bayani. Kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Haka zalika ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano na ranar 18 ga watan Maris ɗin 2023. Jam'iyyar APC ce ta shigar da ƙarar a gaban kotu tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir bayan hukumar zaɓe ta ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasarar zaɓen 18 ga watan Maris na 2023. Kotun ta bayyana hukuncin ne ta hanyar manhajar Zoom cikin wani tsatstsauran yanayin matakan tsaro. Mai Shari'a Oluyemi Akintan Osadebay, shugabar kotun mai alƙalai uku, ita ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda shine halattaccen wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kano. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu haka kenan dangane da zaman kotun ƙarshe da aka yi a jihar Kano, wanda jam'iyyar APC ta ƙalubalanci jam'iyyar NNPP a matsayin su ba su yadda da zaɓen da jam'iyyar NNPP aka hukumar zaɓe ta ayyana da cewa ta ci ba, inda a yanzu haka labari dai ya sha bamban. Kotu dai ta ayyana cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ainihin wanda ya lashe zaɓe a jihar Kano. Ita wannan alƙaliya ta fito ne daga jihar Legas, kuma ita ma Bayarabiya ce. Bayarabiya ce daga jihar Legas. Ita ta zo ta ita ta jagoranci alƙalancin wannan kotun da alƙalancin wannan zaɓe da aka wannan zaɓe na gwamna a jihar Kano. Tun farkon lokacin da ƙungiyar jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shigar da ƙara har izuwa yau, wannan alƙaliya da sauran muƙarrabanta alƙalai su ne suke zama a kotu suke jagorancin wannan shari'a, wanda a yanzu dai ga halin da ake ciki. Yanzu an ce dai har yanzu ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Yaya su Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida da su jagora Kwankwaso za su kasance? Shin za su ɗaukaka ƙara ne akan wannan shari'a da aka yanke ko kuma a'a? Insha Allahu za mu dai zuba ido mu ga yaya abin zai kasance. Ga dai Abba nan ya ɗauko aiki. Abba ya fara aiki gadan-gadan, an fara gyara asibitoci da makarantu baya ga rusau da Abba Kabir Yusuf ya yi, ya duƙufa ga aiki. To kuma ga shi yanzu alƙaliya ta zo ta ayyana shi a matsayin ba halastaccen gwamnan jihar Kano ba, an ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To shin yaya abin zai kasance? Mutane dai sun tun a baya, tun kafin a ayyana sakamakon zaɓen nan, wasu ake ta raɗe-raɗin cewa wannan alƙaliya fa ba za ta yi wa jam'iyyar NNPP mai alamar marmari ta jagora Kwankwaso adalci ba. Ana ta ƙishin-ƙishin cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi ruwa ya yi tsaki, lallai sai an murɗe, ya matsa wa kotun nan lallai sai an murɗe zaɓen nan, an ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC wannan saƙo, wanda ta kai ka a cikin jami'an.
A cikin jami'an jam'iyyar APC ɗin mai mulki ta Abba Kabir Yusuf, an samu wasu wa'anda wasu kwamishinoni ne, wasu kuma masu bashi shawara ne, wa'anda suka fito suka tunzura, suka maganganu, miyagun maganganu wanda yake kamar na tunzura mutane ne game da idan aka sake aka ƙwace wannan takara fa ba za su yadda ba, don sun samu labari ya zo musu cewa ga manaƙisar da ake ƙoƙarin a shirya musu, wanda hakan bai yi wa Gwamna Abba Kabir Yusuf daɗi ba, ya cire su daga muƙamansu sakamakon abin da kaje ya dawo, kada a yi ta zargin cewa shi yake ziga su. To yanzu dai ga shi mai faruwa ta faru, an ayyana da kotu ta ayyana, mai shari'a ko ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Shin yanzu wani shawarwari su Kwankwaso za su yi akan wannan? Za mu jira mu gani, za a ɗaukaka ƙara kuma me zai je ya dawo. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa insha Allahu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.